Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarauta Biyu, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kusa da shi ta samu ta zauna har tana gugar jikin shi, wanda hakan yana ɗaya daga cikin abin da yake ɓata masa rai game da halinta, domin ya tsani mace mara kamun kai da sanin mutuncin kanta. Murmushi ta sakar masa sannan ta kama hannunsa ta riƙe. Ba ka ɗaukar wayata, ko na tura maka saƙo babu amsa. Sannan ba ka damu da ni ba ya Yarima. Na rasa me ya sanya ba ka so na duk da cewar ka san ina cikin jerin matan da suke da kyawu da tsari. Da sauri ya janye hannunsa saboda takaicin abin da ta ce, ya buɗe baki zai yi magana. Aka buɗe ƙofa. Kuyanga ce ta shigo da sauri da farantin abinci. Sai dai a halin zaman da ta ga sun yi kuma da sanin Gimbiya Liyan wace ce a wurinsa, ya sa ta juya da sauri za ta fita. Har tana bigewa da ƙofa sanin hali. Amma duk da haka ba ta tsira ba sai da ta miƙe tare da wanka mata mari bayan ta isa gabanta. Sha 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 mara tunani. Za ki shigo wa mutane babu sallama? Da sauri ta dafe kunci tana sosawa, ko kaɗan ba ta yi mamakin marin ba domin ba shi ne na farko ba. Ki yi haƙuri, na yi sallama kuma Yarima ya buƙaci na kawo masa abinci a wannan lokacin. Tsabar ɓacin rai Yarima ya kasa cewa komai, sai ya ɗaga hannu zai rama ma kuyanga mari ko me ya tuna, sai kuma ya saukar da hannunsa ya kalle ta. Irin waɗannan ɗabi'un naki ya sa na tsani halayenki Liyan. Sam ba kya daraja mutane, kina tunanin ke wata ce bayan ba ki da bambanci da waɗanda kike wulaƙantawa. Domin sarautar da kike taƙama da ita ba komai ba ce kuma a duniya ne kawai za ta amfane ki. Waɗannan ɗabi'un naki ya sanya na tsani ki kasance matata domin ban san wane irin tarbiyya za ki bai wa yaran da za mu haifa ba. Ya sauke numfashi sannan ya ci gaba da cewa matuƙar ba za ki canza halayenki ba, ni kuma ba zan yi burin ki zama uwar 'ya'yana ba. Yana kaiwa nan ya bar ta a cikin ɗakin yayin da kuyanga ta bi bayansa cikin gudu-gudu har tana bugewa da bango. Ganin ya fita kar ta ƙara mata wani marin, gashi tana ta huci kamar wata mesa. Tsaki ta ta fice daga cikin ɗakin zuciyarta a cunkushe. Daga bisani kuka ta sanya da sauri kuma ta yi sashin mahaifiyarta. Duk da dawowar Gimbiya Liyan bai wani ba ta ƙwarin gwiwa ba a game da Yarima Jalal ba. Duba da irin yadda ya ringa share ta, sam ba ya son su haɗu. Amma ta fannin iyayenta ta samu ƙwarin gwiwa ganin yadda suka ƙarfafa maganar aurensu sosai har an fara shirye-shirye, wanda hakan ya ɗan ƙarfafa mata gwiwa ta shirya ta koma makaranta. An kai ruwa rana tsakanin magajin sarki da shi kansa kafin daga bisani ya amince da ƙudurin Yarima Jalal. Duk da cewar goyon bayansa ya jawo cece-kuce a cikin masarautar. Amma da ya auna a mizanin hankali ya san Yarima yana matuƙar yi masa biyayya, sam baya son ganin damuwarsa. Sannan yana daga cikin matsalar da muke samu na rashin baiwa yara zaɓinsu, musamman a makaranta, wanda hakan yana jawo matsala babba. Daga baya yake kai iyayen da na sanin bin dokin zuciya, saboda haka ne ya amince masa, musamman da Yarima ya kalle shi cikin ladabi ya ce, burina ne na koyar tun ina yaro, don haka ina son a bani damar cikawa zuciyata muradinta. Haka nan hidimtawa ƙasa wajibi ne ga dukkan ɗan ƙasar da ya kai matakin da na kai. Kenan ba zan iya shallake wannan dokar ba. Makaranta ce ta kwana kuma aiki ne na gwamnati. Ina da burin na yi wa ƙasata hidima musamman a kan ilimin al'umma su ƙaru da ɗimbin ilimin da nake da shi. Don haka na roƙe ka don Allah ka yi mini afuwa na cika burina ko da ba za ka bar ni dawwama a koyarwa ba. Ya ƙarashe magana yana haɗe hannayensa da na sarki wuri ɗaya. Waɗannan kalamai sarki ya auna ya amince masa duk da cewa ransa bai so ba. Amma shi kansa ya san Allah ya ba shi yaro mai addini da tausayin na ƙasa da shi, tare da kyawun ɗabi'un da ake buƙatar duk wani mai mulki ya kasance. Ya san ko ya sauka a karagar mulki ba shi da matsala domin Yarima zai ɗora daga inda ya tsaya ko fiye da hakan ma. Duk da babu wanda ya so hakan amma suka ƙyale shi ba don ransu ya so ba.
A lokacin da Yarima ya fara koyarwa hankalinsa ya kwanta sosai.
Duk da cewa rashin sabo ya sanya shi jin matuƙar gajiya, amma yana samun nutsuwa idan ya tuna yadda ɗalibansa suke gamsuwa da koyarwarsa, domin suna matuƙar fahimta. Ganin yadda mutane suke girmama shi sosai ya sanya shi ƙara samun nutsuwa tare da ƙoƙarin fito da kyawawan ƙudurorinsa a kan tsarin makarantar, yadda za ta inganta sosai. Duk da cewa ya samu ɗaurin gindin hakan, amma kuma da yawa sun nuna rashin amincewarsu. Da yake haɗin gambiza ne, ba musulmai ba ne a makarantar kawai. Duk da hakan Malam Jalal bai karaya ba, ya fara ƙoƙarin kawo canji matuƙa a makarantar. Musamman irin yadda mata suke shiga idan har ba lokacin da za a shiga aji ba ne. Suna sanya kaya wanda ba su dace ba, domin Malam Jalal yana da tsatstsauran ra'ayi gami da suturta jikin mace. Wanda hakan ba ƙaramin tasiri ya yi wurin ƙin sanya zuciyarsa ta so Gimbiya Liyan ba, domin mace ce wacce ba ta damu da shiga irin ta addini da ya koyar ba. Shekara ɗaya da fara koyarwa a makarantar ya yi ƙaurin suna, sunansa ya karaɗe kunnuwan malamai da dukkan ɗalibansa. Yayin da yake samun soyayya daga masu ɗaga hannu suna tafin jin daɗi. A lokacin wasu kuma suke nuna ƙalubalanta da nuna tsantsar tsanar aƙidarsa na takurawa ɗalibai. Sarki Jalajalu ke zaune kan karagarsa, gefe kuma waziri ne sai fadawansa, sanye yake cikin rigar sarauta mai zanen baƙi. Yana riƙe da sandarsa da ta zame masa kusan ta tsafi, domin ko a zaune yake sai ya riƙe ta. Ba mummuna ba ne can, amma kuma baƙi ne sosai da manyan idanu masu tsananin razanarwa da firgici ga mai kallon su a karon farko. Sam babu fara'a a fuskarsa, turɓune yake kamar wanda aka aiko da saƙon mummunan rashi. Cikin fushi sarki ya miƙe yana zare idanu tare da ɗaukar makami ya nufi wurin matashin saurayin da yake ɗaure a bakin bishiya a cikin mawuyacin hali. Nishi yake yi da ƙyar sama-sama kamar wanda ruhi ke shirin rabuwa da gangar jikinsa. Idanunsa duk sun kumbura, da alama ya ci baƙar wuya, duba da yadda numfashin nasa yake hawa yana sauka. Haƙiƙa ɗan samari, ka yi shigo-shigo ba zurfi a cikin lamarin nan, domin ka san sam babu sassauci a tsakanin yankinmu da naku. Sai tsananin ƙiyayya da gaba, shi ne za ka yi gigin soyayya da 'yar yankin nan? Ya faɗa yana jan gashin kansa da ƙarfin gaske. Duk da irin tarin wahalar da suka yi masa na azabtarwa, amma hakan bai sanya ya karaya ba. Sai ya ɗago kansa yayin da bakinsa yake zubar jini ya ce, "Haƙiƙa ka kasance azzalumin sarki, mai ɗora jama'arsa a kan zalunci. Tun ina yaro nake jin labarin mugayen halayenka, kuma sai ka samu wanda zai rushe masarautarka da jama'ar." Kafin ya ƙarasa maganar ya ji saukar wuƙa a maƙogwaronsa, wanda hakan ya saƙale ragowar kalaman da yake shirin furtawa. Yayin da jini ya fara zuba yana malalowa a doron tandarkin tamkar an yanka lafiyayyar dabba. "Sai ka samo wanda zai gama da masarautar tawa bayan ka baƙunci lahira." Sarki ya ce ganin umarnin da ya ba da an cika, sai kawai suka kwashe da dariya suna ihu da shewa, har da masu taka gawar suna rawa a kanta. Sai ni Sarki Jalajalu gagara badau, na gagari aljanu balle wani ɗan adam mai ƙafa biyu, kuma hakan nasara ce da riƙo da nai da kai abin bauta. Ya faɗi yana ci gaba da dariya mai cike da mugunta da tsantsar zalunci a bayyane. Haka suka dinga tattake gawar suna dariya da shewa, daga bisani suka yi shiru. Can sai waziri ya kalli sarki cikin girmamawa ya ce bayan ya kwashi gaisuwa irin wacce suke masa, "Dole mu ɗauke gawarsa, domin da zarar an ɗauki lokaci mutanen yankinsu za su zo neman sa, saboda sun san za mu iya yin komai sakamakon gabar da ke tsakaninmu. Don haka ya zama dole mu ɗauke gawarsa kamar yadda muka saba yi. Me kuke jira da gawar? Maza ku kai wa abin bauta ya sha jini sannan ku ƙona ta, ko tokar kada ku bari. Kun ga idan suka zo neman sa sai mu faɗa musu ba mu gan shi ba. Idan suka yi gardama mu hau su da yaƙi mu kwashe dukiyarsu da matansu." Sai suka ƙara kwashewa da dariya jin abin da sarki ya faɗa. Washe gari da safe Sarki Jalajali yana zaune a kan gadonsa a cikin ɗakinsa. Matarsa mai suna Rabia tana gefensa. Rabia ita uwar gidansa ce. Wasin ta yi sallama ta shigo ta zauna a gefensa. Fuskarta babu ɓurɓushin farin ciki. "Wa ya taɓa mini shalele na? Lallai duk wanda ya aikata hakan sai ya fuskanci hukunci mai tsananin gaske." Ya faɗa yana kallonta a lokacin da hawaye suka fara turereniya a kuncinta.
Da gaske aure za ka yi mini, Baba? Ba za ka bari na cika burina ba? Da gaske ba zan zama cikakkiyar likitar da nake mafarkin zama ba? Sai kuma ta ƙara rushewa da kuka bayan ta kama ƙafafunsa. Kai shaida ne sam bana ƙaunar Badiru, domin ina da burin na karatu na zamo likita don na kawo ma yankinmu ci gaba. Kuma na yi iyakar ƙoƙarina, sakamakon karatuna na firamare ya yi kyau. Don Allah ka bari na cika burina, na yi maka alƙawari. Idan har ka bar ni na tafi birni na cika burina, zan auri zaɓinka. Domin sanin kanka ne ba na son shi. Amma idan har ka ƙi amince mini, sai na kashe kaina. Saukar marin da ta ji a kuncinta ne yana ta ƙarashe sauran maganar da ta maƙale a bakinta. Sai ta ƙara sakin kuka domin marin ya shige ta. Kuma yau ce rana ta farko da ya taɓa kai hannunsa jikinta, kasancewarta 'yar gaban goshi a gare shi. Ashe ba ki da hankali? Nake miki kallon mai hankali, sannan nake nuna miki ƙauna wacce ban haɗa taki da sauran 'yan uwanki ba. Kashe kanki zaki yi, maza ga hanya nan ki je ki aikata abin da kike muradin yi, amma babu fashi aurenki da zaɓina. Sai dai ki mutu, kuma ba a fara a kan kowa ba. Balle ki yi tunanin zan bar ki ki je birni karatu, domin iya mazan da muke turawa zuwa birni su yi karatu ya isa, ba sai mun tura mata ba. Waɗanda ba su da wani amfani face abin hutawa ga namiji da kuma bautar yara da yi mana aiki a gona. Baba, ina son na je birni na yi karatu. Ina son na fitar da 'yan uwana mata daga ƙangin bautar da suke yi, domin muna da 'yanci kamar yadda kuke ba wa maza dama su gina rayuwarsu. Muna da 'yancin gina tamu, don haka ka bari na je birni na yi karatu, ko na rantse maka sai na kashe kaina. Wasin tana kuka sosai ta katse Sarki Jala Jali tana faɗin hakan, sai kuma ta dafa kan mahaifiyarta da take zaune tana kallon ta. Cikin tsananin fushi ta ci gaba da cewa bayan ta dafa kanta, na rantse da mahaifiyata kuma da abin bauta. Ko ka amince da buƙatata ko kuma na kashe kaina. Fusgo ta yi cikin sauri ya ƙara wanka mata mari, sannan ya haɗa ta da bango yana faɗin, sai dai ki kashe kanki, tsakanin ni da ke shege ka fasa. Sannan ya sake ta ta faɗi ƙasa tare da bigewa da bango. Sarki ya ƙara kawo mata duka, amma ko kaɗan bai ga ta razana ba. Duk da ya san halinta da mugun kafiya da rashin tsoro, domin duk cikin yaransa ita take iya faɗa masa magana son ranta, wanda hakan ya samo asali ne ga irin ƙaunarta da yake yi. Kasancewar duk cikin yaransa ta fi su kyau da tsari, domin ta ɗauko mahaifiyarta sak ta fuskar kyau. Wannan dalilin yasa yake fifita ta a cikin 'ya'yansa fiye da kowa. Duk da son da nake miki Wasin, ba zai hana na iya ɗaukar hukunci mai tsanani a kanki ba. Muddin kika ce za ki bijirewa umarnina, ki nuna wa matan yankin nan suna da wata dama a rayuwarsu bayan wanda muka ba su. Ya faɗa da kakkausar murya yana zare mata jajayen idanunsa da suke gulu-gulu. Amma hakan bai sanya ta tsorata ba, sai ta fice daga ɗakin tana ihu da ƙara mai tsanani.
Sarki ransa ya ɓaci, maimakon ya hukunta Wasin sai ya huce a kan mahaifiyarta da ta yi tsumu-tsumu tamkar an tsamo mage a cikin randa tana zare ido. Fita daga ɗakin nan, kuma maza ki je ki sanya ta ta yarda da auren, ta manta da zuwa birni karatu, domin idan har ta ga na bar ta ta yi, sai dai idan ana karatun a lahira. Ai duk laifinki ne da baki iya shawo kanta ba. Ya daka mata tsawar da sai da ta kusa faɗowa, ta fice daga ɗakin da gudu har tana tuntuɓe, domin ta san zaluncinsa, sam ba shi da rangwame. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama gaske, domin dai tun Sarki Jala Jalu yana ɗaukar lamarin da wasa har ya fara girmama tunaninsa. Saboda Wasin ta ƙi ci ta ƙi sha, sai kuka da bori kan dole sai ta je makaranta. Tun yana mata barazana har hankalinsa ya fara tashi ganin yadda ta koma ta rame. Kuma duka da hantara bai saka ta canza ra'ayinta ba. Sai ma ƙara jajircewa da ta yi akan dole ya amince, in ba haka ba to lallai sai ta zaɓi mutuwa da rayuwa. Tun sarki yana bambami har ya dawo babu duka da zagi, sai rarrashi da faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali. Amma bai saka ta canza ra'ayinta ba, domin tun da ta hau kan dokin naƙi sai ta kafe. Ranar wata safiya Talata da misalin ƙarfe 3 na rana Sarki Jala Jali ya shiga tashin hankali. Ganin zai yi asarar shalilansa da take shirin sheƙawa barzahu. Domin ruwa ake kwara mata amma babu alamun
Alamun numfashi, sai idanunta da ya kafe ba ta ko ƙiftawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.